Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi ce, ranar Juma'a, 8 ga wata na 6 na Musulunci, Jumada Akhir, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 28, 28 ga wata na 11 Nuwambar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan gagarumin kirana na musamman zuwa ga ‘yan ƙasa ta Nijar, masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke fatar Nijar ta kasance shakalla watan sallah, waɗanda suke fatar Nijar ta ci gaba, ta kasance a cikin ƙasaisayi da ake alfahari da su a wannan rayuwa. Kiran da nake yi shine, yau muna ranar Juma'a, kuma ranar Juma'a rana ce wadda akwai wani lokaci wanda ba wani musulmi namiji ko mace da zai roƙi Allah face Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa ya biya mar buƙatansa. Nake so ku yi amfani da wannan dama da mu na cikin gida da na waje, mazanmu da matanmu, domin mu yi addu'a ta musamman ga ƙasanmu ta Nijar, mu yi addu'a ta musamman ga shugabanninmu masu albarka, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, wanda wannan bawa Allah ba mu ba 'yan Nijar, duka Afirka in ka lura tana alfahari da jarumtar wannan bawa Allah. Allah ya riga ya naɗa shi sadaukin Afirka. Babu abin da za ka yi sai haƙuri, haka Allah ya ga dama. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da mutum ya iya yi face abin da Allah ya so shine mai afkuwa. Mu yi amfani da wannan, mu yi addu'o'i, mazanmu da matanmu, mata a cikin gidaddaji, ku ci gaba da yin addu'o'i da fata alkhairi ga ƙasar Nijar, ku ci gaba da yin addu'o'i da fata alkhairi ga shugabanninmu, ku ci gaba da yin addu'a Allah ya tsare muna ƙasanmu, ya tsare muna shugabanninmu daga turawan mulkin mallaka, waɗanda har yanzu zaman da ake ba su zub da makamman faɗa ba game da ƙasar Nijar. Ana yaƙin ƙasar Nijar daga ƙasa, amma wanda duk ya ce ya dogara da Allah, Allah ya ishe shi. Wannan faɗa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya ishe shi. Shi yasa kaga kullum mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake cewa mu mun dogara da Allah, kuma ba yanda za ka iya faɗa da mutumin da ya ce Allah. Saboda haka duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya ishe sa. Allah mun dogara gare ka, la haula lana wala quwwata illa bika ya Allahu. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara sai gare ka Allah. Allah kai muka dogara gare ka. Allah kai muna maganin makirai, munafukai, azzalumai, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa na cikin gida da na waje. Duk wanda bai son ƙasar Nijar ta zamna lafiya, Allah kakka ba su zaman lafiya a cikin rayuwa ta. Duk wanda yake so ya ga hargitsi a ƙasar Nijar, Allah ka sanya hargitsi da musiba a cikin rayuwarsa. Duk wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta ƙasƙanta, Allah ka sanya ƙasƙanci da walaƙaici a cikin rayuwarsa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Kira na biyu zuwa ga 'yan gwagwarmaya waɗanda suke ƙoƙarin kare ƙasar Nijar da shugabanninmu a cikin social media.
Akwai wasu baƙaƙƙun abubuwa da suke tinkarowa a cikin yanar gizo, wanda bai kamata ba ku mai da hankali ga irin waɗannan abubuwa, ku daina abubuwan da kuke yi na ɗauko ayyuka da abubuwan alkhairi da ake nan ga yi a ƙasar ku ta Nijar, ku biye musu ku yi ta haushi tare da su. Ba ka ba mutum kashi sa'an nan ka hana mishi kuka. Allah ya riga ya ƙwace mulki, ya ɗauke shi ya ba da shi ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kuma babu abin da za a yi sai abin da Allah ya yi. Allah ne ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani, Qul Allahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Allah kai ne mamallakin masu mulkin duniya kaf, daga mulkin Allah sai mulkin jagorori, daga mulkin Allah sai mulkin shugabannin duniya, duk shugaban wannan ƙasa daga mulkin Allah sai shi, haka Allah ya ga dama. Ana fahimta? Don haka in ba Allah ba babu wanda ya iya faɗa da shugaba, Allah kawai, saboda wani abu na daga mulkin Allah ya ɗan ma shugaba. Allahumma malikal mulku, Allah mamallakin masu mulki, tu'til mulka man tasha'u, kana bayar da mulki ga wanda ka so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, kana zare mulki, ya ga dama ya zare daga tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya miƙa shi ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. To sai yaya? In zaka faɗa zaka faɗa ne da Allah, kuma ba za ka kai labari ba. Allah ke ba da mulki. In ka ce ba kare da ba kuma ka zama kafiri, kablasan zai hau kanka, ba kai ba musulunci. Domin Allah shine ke sarrafa abubuwa, wa tilkal ayyamu nadawiluha bainan nasi. Kwanuka na juya su ne ake yi ga mutane, yau kai na gobe wancan na, mu mun raida da haka na, kuma mun san gaskiya na. Yau kai na gobe ba kai na ba, wannan gaskiya na. Amma kai ba ka raida ba, yau kai na gobe ba kai na ba. Shi yasa kake nan kana haushi kana ɓata lokacinka bisa ga abin da Allah ya yi, irin su marasa dalili da wannan yariya da ta hito tana zancen a saki ubanta an cutashe shi, ayi kaza ayi kaza. Ku bar biye musu da magunguna a cikin yanar gizo, ku ci gaba da tallata abubuwan da ake nan ga yi na alkhairi na ci gaban ƙasar Nijar, domin waɗanda ba sa cikin ƙasar Nijar su dinga gani a cikin social media. Kar ku tsaya ku yi ta haushi tare da su kuna ɓata lokacinku, na gaba ya riga ya yi gaba, na baya sai labari, ba abin da za a yi ‘yan uwana musulmi. Da haka tsayawa tamsa musu ɓata lokacinku na, ku bar tamsa musu, ku bar su su yi ta haushinsu, haushi ya riga ya ƙare musu. Ana fahimta? Saboda haka ku bar tamsa musu, ku ci gaba da yin fata alkhairi da addu'o'i ga ainihin wato ƙasar ku ta Nijar. Babu abin da mutum zashi wanda Allah bai yi ba, babu abin da mutum zashi wanda Allah bai so a yi ba, da haka babu abin da za a yi. Ku kwantar da hankalinku, addu'o'in nan da kuke yi da fata alkhairi dare da rana ku ci gaba da yin su. Mu mun san da haka Allah ya ƙaddara, kuma haka Allah yake son Nijar, dai yayi haka kakin yanzu. An gabatar da haka tun lokacin Diori Hamani. Kunce ya kame Jori ya ruhe shi sama ga shekara 10 wani abu, in baki sani ba, shekara 10 wani abu Jori yayi yana liƙe. Daga baya Kunce ya sake sa ya komo ya zama bakin gidansa. Eh, haka an ka yi shi ga Tanja Mamadu. Ibrahim Ba'are Mai Nasara, Allah shi mishi rahama, kashe shi an kai. Har yanzu Turawa sun ƙibbe hayyar, sun hana 'yan siyasa tun wancan lokaci a yi shari'a shi, domin da hannunsu a ciki. Duk an ka mance an ka ƙyale domin an maida al'amari na Allah. Ashe babu wani shafaffe da mai wanda za a komo yanzu a ce za a ɗauko magana shi shine a shafaffe da mai wanda za a maida magana shi ta zamanto sabuwa a cikin social media, tare da cewa wannan ba baƙon abana ba a Nijar. Ayi ɗai, ayi biyu, ayi uku. Muhammad Usman yi masa an kai, ruhe shi an kai, sai daga baya aka sako shi. Eh, kenan wannan ku bar tamsa musu, ku ƙyale su kawai. So suka ku dawo ku yi ta haushi abu shi zama sabo a cikin social media in ba ku gane ba. An gane? Saboda kullum ba su so a manta. Eh, abinda ba ku fahimta, su ba su son kullum a manta da maganar.
Shi yasa suka tinkara ku da magunguna, sai kuna tamsa musu, sai magana ta zama kamar sabuwa ta yanzu ga. Alhali tsohon abu ne, an riga an wuce shi, kuma ba za a sake dawowa akai ba insha Allah. Saboda haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki jagororinmu gaba ɗaya masu albarka a ƙasarmu ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Président de la République du Niger, Général d'armée, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake shi, Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare sa baya gare sa, Allah ka tsare sa dama gare sa, Allah ka tsare sa hagu gare sa, Allah ka tsare sa sama gare sa, Allah ka tsare sa ƙasa gare sa. Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, da karnan farauta 'yan siyasa da suke nan suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Allah ka tsare mataimakin shugaban ƙasa Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine. Allah ka tsare muna ministrorin mu gaba ɗaya na Nijar. Allah ka tsare muna gubernar kinnan mu gaba ɗaya na Nijar. Allah ka tsare muna conseil consultatif kin mu gaba ɗaya na jamhuriyar Nijar. Allah ka tsare muna préfet préfet ɗin mu gaba ɗaya na jamhuriyar Nijar. Allah ka tsare muna AD AD ɗin mu gaba ɗaya na jamhuriyar Nijar. Allah ka tsare mana sarakan gargajiya, uwayen al'umma, waɗanda suke ƙoƙarin ba da tasu gudunma da maslaha don ci gaban ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Sozawan mu Allah ka taimake su, sozawan mu Allah ka ba su nasara. Waɗanda suka rasa rayukansu daga cikin su, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su, Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.